Gama shara? To ina son ki je ki ɗebo mana ruwa, kin ji? Cewa abin ɗiban ruwa can ki je ki ɗebo mana. Allah ya miki albarka. Auta auta. Wani yaushe za ki kawo mijin da za ki aura ne? Hato.
Ai dama Umma na manta ne ban gaya miki ba.
To.
Shi ɗin ya ce wai in gaya muku cewa zai turo iyayensa. Sai ki to zan gaya miki, sai ki gaya Abba sai sa musu lokaci.
To, yaushe kike ganin zai turo?
A sai kin gaya Abba sai sa musu lokaci sai su zo.
To Allah ya yarda zan ku gaya wa Abba yau idan ya dawo. In na gaya masa to Allah kuma ya kawo su.
Amin.
Kuma Allah Ubangiji ya kawo miki nagari.
Amin.
Allah ya kawo miki nagari. Ya auta, ya auta. Ran nan ko biki za mu sha biki. Ah, Allah ya kai mu auren ki.
Amin.
In ji daɗi yar auta guda za a yi aure. Gangami. Allah ya kai mu. Allah ya sa muna da ran, Allah ya nuna mana. Gabar da yamma, kudu da arewa sai ta haɗu. Ni in haɗo babanki ya haɗu. Malam. A'a, saƙo ne.
To.
Iyayen yaron nan ne suka ce masu son Siyama.
To bari mu.
Yawwa. Yaron ya ce iyayensa za su zo a ba su lokaci.
To dama dai abu ne mai sauƙi.
To shi kenan.
Sai su zo ƙarshen wannan satin.
Ƙarshen wannan satin? To shi kenan. Dama na gaya musu cewa sai na gaya maka.
To ba damuwa.
Tunda na gaya maka kuma shi kenan.
Eh to ai harka ce sai an yi bincike a hankali.
A'a to ai shi ne yana da kyau. Yana da kyau malam.
Lafiya dai ake kwanci haka? To ina za ki kuma na shigo za ki fita?
Daman zan je in kawo maka abinci.
A ruwa kawai nake so sai amma ruwa ma ya ishe. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Ai wato Siyama zafin nan sai da ruwa. Kin san samun mata ta gari ba ƙaramin arziki ba ne ga dukkan namiji. Duk wanda ya samu mace wadda ta samu tarbiyya aka faɗa mata ta ji, to ya gama da duniya.
Yawwa.
Yanzu ba za ka ci abinci ba?
A yi abincin nan tukuna sai ɗan jima ruwan ya ɗan sauka kinki.
To shi kenan. Bari in je in kai maka ruwan wanka.
Yawwa Siyama, ba ɗan rage ko? Ko ina bugawa ne? Eh?
Ba ka buga.
Alƙawari na riƙewa a gare ki ambatowa. Ya ƙara tunani ke ce zaɓina.
Kai nake saurara yanzu.
Hello? Ina gajiya? Eh, lafiya lau. Eh, to shi kenan ina zuwa yanzu.
Allah dai ya sa lafiya ko?
Lafiya lau Hajiya ce. Ba take son gani na. Bari in ganta in dawo. Ki shirya sai yanzu mu tafi ko? Bari in je in ganta.
Yanzu sai ka dawo ɗin.
Ta in ganta sai yanzu mu tafi.
Shakiya, Aminu kina ji na me
Zan ce miki.
To ai ya ce zai zo, duk kin kara zuwa wani ba su zo. Bai zo ba wallahi.
Ai zai zo din. A kina nan ba? Eh.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam. Sannu da zuwa.
Assalamu alaikum.
Na wuni.
Lafiya.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ina wuni.
Lafiya.
Yaya, ina wuni?
Lafiya lau. Ya gidan?
Lafiya lau. Ina wuni.
Tana gaishe ki ba kya ji ne? Ke kin gaishe ni, ita kuma tana kaskashin ki tana gaishe ki kuma kin amsa mata.
Ina wuni? Lafiya. Na gajiya. Ya yara?
Ina yara suke? Wani yara ne? Haka a kike tambayan yara? Ina yaran suke nace? Ai babu wani zancen yara.
Amma ai suna zuwa yara.
Kai, ai dama na san za su zo. Yanzu ina suke? Yanzu suna nan ne? Nace yanzu suna nan ƴaƴan? Eh? To dama ba wani abu ba ne yasa nace ka zo. Kanwa ka ce dama ta zo nace ka zo ku gaisa.
Ma mama ita ba ta bi ma gida ta je ba tunda daman ba ta san ta ba ta gaishe ta.
To ina dai so in shaida maka. Abin da dai nake gaya maka kai amfani da shi kawai. Kai amfani da umarni na.
Mama ki haƙuri dan Allah.
An ki ayi haƙurin. Ina ruwanki da magana aka samu wani baki ki ce wani nan ya haƙuri, na ki ne haƙurin. Kin ji bara kunyar yarinya dan Allah. An ki ayi haƙurin.
Amma yarinyar nan tana da damuwa. Dalilin da ya sa ma yanzu tura ita kenan saboda in na bar ta a gida abin haɗe mata yake. Ita tana da buƙatar haihuwa ne.
Yayi. Ka rufe min baki ko kuwa? Ita ce take da damuwar wani rashin haihuwa? Ni zaka ga ta tana da damuwar rashin haihuwa? To ina dai shaida maka, ka bi dai abin da nace. Abin da nace ka bi shi. Ka ji na gaya maka kenan. Ni ba ruwana da wani abin nan ɗinka.
A dai mana addu'a.
Tafiya za ka yi, mama tana magana?
Ke.
A kaka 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 abin nan ɗinta.
A gaida gida. Sai na zo gidan.
Wannan sai na yi da gaske.
Ni da ke ba warewa. Ki haƙuri ki ƙara yin haƙuri kin ji matata.
Ashe mutum bai da tunani bai san abin da yake ba. Kin isa? Ki zo nan gidan ki zauna saboda to ga yamin littafin da aka buɗe aka ce an ce mutum ka yana da mace guda ɗaya kada ya ƙara aure.
Tun kafin babanki ya zo na ga miki faɗansa ma sai ya fi nawa. Tun da ban ga amfanin ki a nan gida a zaune ba. An yi abu zaman ki a gidan miji shine rufin asirin mu da ni da babanki.
Mu fa abin duk da za mu yi a kanki mun yi mun gama. Kuma ƙarya kike ki zo ki zauna da nan a nan gurin. Duk wani ƙauna da nake nuna miki da wani taimako da baki kaza da baki kaza duk ina baki ne dan zaki zauna a ɗakin mijinki.
To
Amma wallahi in ba za ki saba in za ki saba zaman miji ko zaman aure wallahi ba ni baki.
To kin gani. Ki tashi da kafar ki kika zo da kafar ki za ki kuma ba mai komar da ki. Ba wanda zai mai da ke. Tun da jajayen sawuna ni da ubanki ya aure ni ban taɓa fita ba. Haka ni ma kazalika na gaya.
An ce ba ki haihuwar haihuwar kika yi? Kuma wa yake ba da haihuwar nan ba Allah ba ne? Wanda duk ya gaya miki ba ki haihuwa ba sai ki rabu da shi ba. Shashashar wobi. Ba uwar ki bace wannan? Uwar miji ba uwar miji bace ba uwa bace.
Ki tashi ki tafi da kafar ki za ki tafi ba mai raka ki. Ki tashi ki koma da kafar ki zo da kafar ki za ki koma.
Dan Allah ku haƙuri.
Ke ba uban da zai tashi kai ki. Ke za ki tashi ki taka da kafa ki tafi. Ba uban da zai mai da ke. In ke kika shirya mai da ita to ki canza.
Ko kuma bari sai an jima.
Ba za a bari sai an jima ba, ki tashi ki tafi ki. Yau ina zan shirya mai ni da kafin ka zo ma fa da korata zan, amma shi isa ne jiran nace sai ta zo. Haka kika gani a gidanku ana yi? Ki je ki sa a zage mu a duniya, a zage mu a kwararo, a ce a gida kika gani? Ban taɓa fita ban taɓa yaji ba tun da jajayen sawuna ubanki ya aure ni. Ina dalili za ki janyo mana abun kunya a gari? Aure bai kai ko ina ba ki ce kin fito. A'a. To Allah ne ya shirya.
Zaman lumana ni da ke ba rabewa. Ni da matata auren zakara mun ɗaurawa.
Yaya. Ɗan ki dai lafiya. Tambayar ki nake, me yake damun ki?
Za ki faɗa min haka. Kina da wanda za ki faɗa matsalar ki ko jin daɗin ki in ba ni ba? Kuma mutumin da kake tare da shi lokaci mai tsawo, yaushe zan za ki ce ba zan gane kina damuwa? Menene ke damun ki?
Daman maganin zuwa asibiti ne. Kuma bayan ka riga da ka ce za mu je asibiti, kuma har yanzu shiru.
In dai magana ce ta zuwa asibiti, na san me ya ɗaga miki hankali. Wato maganar Hajiya ta tada miki hankali.
Ni Hajiya ba ta ɓata min rai ba. Yadda take matsayin mahaifiyarka, ni ma take matsayin mahaifiyata.
Kwantar da hankalinki. Za mu je asibiti. Tashi ki je ki ɗauko mayafin ki, ki ɗauko makullin mota, tafi asibiti. To smile.
Ni fa gaskiya wannan abu ya ishe ni. Kana ji ko? Wannan abu ya ishe ni. Dan ba za a zauna a nakasta min kai ba. Dan ina ƙaunar ka. Kaga kai kaɗai ne ɗana. A ce ka zauna da mata babu ƙaruwa? Babu ƙaruwa, to aure za ka yi. Ka yi aure shi kenan ya fi sauƙi.
Mama, ba haka ba ne. Na ɗau yarinyar nan mun je asibiti, an duba ni, an duba ta, an ga babu wani mai matsala a cikin mu. Kawai haihuwar nan ce Allah bai kawo ai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Har da zuwa wani asibiti? Ka ɗauki kuɗi kana ɓatawa kana kashewa a iska? Mata da ba haihuwa za ta yi ba? Ka je kana rakasa dukiyarka? Kana albozaranci da dukiya? Inda haihuwar ma za ta yi ba laifi. To ba zai yiwu ba.
Ai mama, wannan yarinyar wallahi sai ta kama da hawan jini wallahi.
To ba zai yiwu ba, ina son ga jikoki. Kaga kai kaɗai na haifa. Ita kuma suna da yawa. Da za ka guji wani ɓacin ranta, wanne ne ranta zai ɓaci? Ya je ya ta ɓaci mana. Ina ruwana da wani ɓacin ranta? To don haka aure za ka yi. Wannan kuma na gaya maka ne, ba wai ina gaya maka shawara ba ne ko wani abu. Umarni na baka sai auren nan. Kuma ita za ka aura, Fatima.
Allah ya tabbatar.
Kai amin. Ai alheri ne ma shi sa na gaya maka. Alherin kenan. Ha? Ka ɗauki kuɗi kana kashewa a aikin banza? Dan haka dama kai abin da na ce. Ehe, aure kuma sai ka yi.
Idan baka ɗauki mataki akan uwar mijin yarinyar nan ba, ni zan ɗau mataki a kanta, domin inda duk zan shiga in fita na malamai da bokaye ba inda ba zan shiga kuma ba inda ban sani ba. Sai yarinya ta ta samu gindin zama a gida.
Ai alhamdulillah, yanzu kin fito min da hoton fili, gara da Allah ya sa kika nuna min kanki. Wato kina shirka, kina bin bokaye. To laisa minna man lam yataghanna bil Qur'an. Wanda duk bai gamsu da Alqur'ani ba, ba tare da mu. Ni Allah nake roƙo, na karanta Alqur'ani kawai da shi, kuma na gamsu da abin da Allah yake yi. Amma tun da ke Allah a gurin ki baya, kina ganin yana miki abin da ba ki kike so ba, ko kuma Allah ya kasa taimakon ki, to ki je ki abin da zaki.
To malam, ai ni na fi son yata ta zauna, ta zauna da gindinta sai abin da ta ce a cikin gidan nan.
Wanda duk yake zuwa gurin boka yana nuna wa mutane shi baya tare da Allah, ko abin da Allah yake masa baya gamsuwa. Yana da inda za a bashi lokacin da yake so, a san da yake so, kuma a irin abin da yake so. To amma ni na yarda da Allah, na miƙa masa lamari na gare shi. Ke idan kin ga wannan ita ce za ki je ki je, amma ki sani in kin je gurin bokar ki neme shi taimakon kala biyu. Bayan ya ba ki taimakon yarki, to ya haɗa da naki, dan ke ma naki auren yana cikin barazana.
Yo malam, ina za ni yanzu?
Abin da ke kin fi Allah ƙarfi, ai sai ki komai haka ke ni.
To me za ta
To banda dabbanci da rashin sanin abin da kike yi, ya ana nuna miki Allah, ana nuna miki annabi, kina lumshe ido, ana nuna miki ga yadda Allah yake, ke kuma kina ganin bari ki je wani ki taimake ki, har kina ganin zama dab. To ai na zama dab ke.
To yarinya an kuntata mata.
To an kuntata mata, ke kika halice ta? Gaya min, ke kika halice ta? Ko kike ba ta ci, kike ba ta sha, ko tsiron da yake fitowa take samu ta ci, ke kike tsoro da shi, ko iskar da take shaka ke kike hura ta?
In Allah da a darajar ka zan samu aljanna, domin ina bin ka sau da kafa.
Da ku ai kina da yarda da boka, ai bayan kin bi ni sau da kafa sai kin ba Allah.
To na bi Allah, na bi manzansa, kuma na bi ka malam.
Kin hada da boka, shi ko Allah ba a hada shi da kowa a zauna lafiya.
Na rasa inda zan sa kai.
Kamal, dan Allah, dan Annabi, Ka daina sa damuwa wa ranka. Mutum bai isa ya maka abin da Allah bai maka ba.
Saboda ni ba zan iya na yadda tsallake umarnin Hajiya ba, to amma lamarin ne ya yi tsauri.
Kamar ka bi umarnin Hajiya shi ne mafi alkhairi gare ka. Idan har bai saba shari'ar musulunci ba.
Haka ne, ba abin da ya saba addini ba ne.
To, ka sanar da ni kuma me.
Bai wuce akan maganar da rashin haihuwa ba. Ba ki haihuwa dole ne in ƙara aure. Ni kuma ban shirya in ƙara aure ba domin ina son ki kuma ina jin daɗin zama da ki. Kuma ina tsoron kada wani abu ya zo ya wargatsa min cikin gida.
Kamar ka bi umarnin Hajiya. Allah ya sa ƙara auren nan da za a yi shi ne mafi alkhairi gare mu.
Sarki. Shikenan. Allah ya zaɓa mana abin da ya faɗi. Allah kuma ya ba mu zuri'a ɗaya ba.
Na miki albarka.
Babu dare ba rana, babu ranar kwancewa. Sarki zaton da abin da za ya raba mu.
Umma, ya kamata fa in kai ziyara gidansu ya kamar ko? Ko ba haka?
Gaskiya ne. Gaskiya. Ba ai biki sani ba. Tare za mu je.
Shikenan.
Mu je in ji dalilin da isa shi yau kwana nawa.
Yau fa kwanansa 3.
Ha kwana 3 bai zo ba ko? Wai wannan yar banzar matar tasa munafuka ita ce take hana shi zuwa gidan nan.
Ai na ga alama.
Eh?
Umma, gaskiya ya kamata a ce an yi auren mu da ya Kamar. Wannan matan fa in ta haifu fa ba zai aure ni ba.
Kakki damu in dai zancen aure ne, ai kaman an yi an gama. Ai ba shi da wata matar da ta wuce ki yanzu. Ai dole zai aure ki, ki kwantar da hankalinki. Kina ji ko?
Haka ne.
Ai tunda iyayenki suka riga suka danka min ki amana, ai an gama. Ai kaman ya aure ki ya gama. Don haka in dai wannan ne ma ki daina wahal da kanki. Kina damuwa. Ai sai ya aure ki. Ke ce matarsa.
Wallahi Umma, ni kuma ina son.
Ai dama kina son sa mana, shakiya. Ko? To kin ga. Daga nan ɗauko miki wayar da na siyo miki.
Kin siya mu waya?
Eh.
Da Allah Umma. Da gaske? Da sa mai akwai Facebook a ciki. Umma, ɗauko mana.
Ai zan ɗauko.
A a a a.
Dan Allah ka daina damun kanka. Ka daina sa kanka cikin wani damuwa. Mutum bai isa ya maka abin da Allah bai maka ba.
Salamu alaikum. Ka shigo gida salin alin, ba za ka ji yara suna oyoyo ga shi an shigo ba. Ba hayaniyar yara ba komai, sun zauna suna soyewa. Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya gida?
Lafiya lau. Ina gajiya. Lafiya lau.
Ina wuni yaya?
Lafiya lau.
Ina gajiya. Ina wuni?
Wai tukunna kamar in tambaye ka abin da ya kawo ni gidan nan. Wai meye hujjar da ya sa yau kwana wajen nawa baka zo gidana ba? Daga na maka zancen aure, na ce kai aure, shikenan sai ka ɗauke kafa kamar ka daina zuwa gidana. To ni gani na zo kuma na zo da ita.
A ba shi ne dalilin ba wallahi. Na zama ɗan busy ne saboda akwai kaya da aka yi oda tuntuni kuma sai suke neman su shiga wani yanayi.
Amma duk da baka samu bizin ba sai yanzu ko? Sai da ka je ne maka magana aure. To ina so in gaya maka, kaga Fatima? Ita ce matar da zaka aura. Kuma aure babu fashi, na gaya maka. Me kake min gulma? Kana ɓoyewa kar ta sani. Wannan kake ɓoyewa kake laɓewa kana ba da haƙuri? Kana min in yi a hankali akan wannan? Kai ne kake tausayinta. Kai ne kake tausayinta.
Kin san ita ma da ɗan ciwon ciwon.
Ai ban ce ka sake ta ba. Cewa ne ka ƙara su zama biyu. Kai mijin mace huɗu ne.
A ɗan ɗagan ƙafa mama zuwa ɗan wani lokaci.
Ba wani ta shanye ka ko ta mallake ka. Shi sa kake tsorata, a kake yi min kake boyewa kar ta ji saboda kan in tafi taimaka duka.
Tsorata kake?
Ke an kwakwaɓe ki waye sa?
A'a, ni zaka daka. Ni zaka daka saboda na maka magana aure ka dake ni. Magana ne.
Wallahi ba a wanda
Shi ke da dama to kake. Sai ka zo ka dake ni to.
Mama. Ya haƙuri mama, tun da ya ce ba zai aure ni ba, ni ma na haƙura.
Wallahi ko ba yare da baka aure yarinyar nan ba, ba za ka ga da kyau.
Wallahi ba da ke nake ba ni, wallahi Allah ba da ke nake ba wallahi.
Allah ki Kaciya kawai za ki mana shirme. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan bala'i da me kama. To ni na ce ba na son ba na son kowa, ke kaɗai nake son mu zauna, kin ishe ni.
Babu wani baka so, inda a ce baka son ta ba ta inda za a yi ta zo ta ce ga aure ta.
To me kike nufi kenan? Ya za ki min haka? In kika ya kai ba ki min adalci ba, da me zan ji? Na ce ki kaɗai kin ishe ni. In aka je aka maro ko ɗan nan kuma ya zo ba wanda ake so ba.
Na ita ko zaɓin ummina, baki muna namin ba zamana da ke matata.
A tunanina, bin umarnin iyaye shine rayuwa mai kyau. Duk mutumin da bai bi umarnin iyayensa ba yana cike da dana sani. Ni dai shawarar da zan baka, ka bi umarnin iyayenka, shine mafi alkhairi a gare ka.
Ganin gaskiya, duk wanda bai bi iyayensa ba ya shiga uku, ya lalace. Kuma babu shi babu jin daɗin rayuwa ta duniya da ta lahira. Duk wanda ya bi iyayensa to shine mutumin da ya rabauta ya dace. Allah ya sa mu dace. To amma in tambaye ki mana, tsakaninki da Allah kar ki ɓoye min komai. Ya kike ji a ranki game da wannan magana ta cewar wata ta shigo gidan nan bayan ki?
Ni in ta ni ne babu wani abu. Idan auren Fati a gidan nan shine kwanciyar hankalin mu tsakanin ni da kai, to wallahi babu matsala. Tunda Hajjar ta matsa su cewa sai ka auri Fati akan ta zo ta haihu a cikin gidan nan. Ka aure ta don Allah don Annabi, Allah ya sa haihuwar da za ta yi a cikin gidan nan ke zama shine mafi alkhairi gare ka, kuma Allah Ubangiji ya raya mana abin da za ta haifa.
Kina nufin har ranki ke faɗa min wannan abu?
Kwarai kuwa.
Na gode, kuma ina kuma Allah godiya da ya bani mata kamar ki, ko kuma irin ki, ko kuma ki ɗin kanki. Sakamakon duk mutum ta ji an ce wata za ta shigo gidanta su zauna a matsayin kishiya, tana cikin tashin hankali da rashin kwanciyar hankali. To amma sai gashi ke ke faɗa min cewa in yi ƙoƙarin in bi umarnin mahaifana. To na gode Allah, na gode maka. Idan wannan abu da alheri a ciki, ya Ubangiji Allah ka tabbatar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Astaghfirullah. Zan je neme ta, zan nemi gafarar ta kuma in amsa mata cewa da abin da take so a yi a zuwa.
To ke nasiha da zan miki shine ka ji tsoron Allah gurin zama da mijinki, sannan ki ji tsoron Allah gurin zama da abokiyar zamanki. Wannan matar ba shi dan karan kansa ya ga dama ya ce tilasta ya aure ta ba, a'a, rubutaccen al'amari ne tun daga Lauhul Mahfuz cewa sai ya auri wannan matar. Don haka ba ki saki hana ba. Kuma hukunci na Allah sai da ya tabbatar maka irin matan da zaka aura, bi ma'ana ya gaya maka ka fara da auren mace biyu ko uku ko huɗu, sai dai in kana tsoron ba za ka yi adalci ba to ka auri ɗaya. Kin ga idan an ce ina marasa adalci baya ciki, don haka na gamsu mutum ne shi mai adalci, tunda ya yi biyu an ce in kana tsoron ba za ka yi adalci ba to ka tsaya da ɗaya. To a ƙarshe kishiya ba abokiyar rigima ba ce, abokiyar rayuwa ce. Duk abin da kike ciki ki riƙe ta da gaskiya tsakaninki da Allah, sai Allah ya taimake ki. Idan kuma kika saka wani abu a cikin ranki na son zuciya ko na wani kiyasi ko na wani tiya za ki cutar da ita, to wallahi azimi ke ce za ki cutu. Duk malamin da ya gaya miki ko bokan da ya gaya miki ƙarya yake, ya je gaya miki cewa za ki yi wani abin da za ki kuɓuta ki cuci kishiyarki ko mijinki, wallahi tallahi sai kin cutu, wallahi lahira in kin ji ranar lahira wuta zaki. Don haka ki bakin ƙoƙarin ki wurin bin mijinki. Idan kuma saɓani ya shiga tsakanin ki da ita to ki haƙuri, kar ki yadda ki faɗa ta faɗa, Ki ba ta haƙuri. Ki yadda ke ce ƙarama, ita ce babba. Allah sai ya ɗaukaka ki lokacin da kike a ƙasƙance. Kin gane? Wannan shi ne nasiha da zan miki. Ki tashi koma gidanki, Allah ya miki albarka. Allah shi albarka. Maza.
Ki gaida mutan gida. Ki gaida uwan mijin naki.
Kewa zai ga wannan ya ce tana cikin wahala.
Shi na gani. Yarinya ta kulkul, ba abin da idame ta. Tana son ta tona mana asiri. Ta zauna gida ba rashin ci, ba rashin sha.
Ba yunwa a jikin.
Ba rashin sutura. Sai dai kawai dai laifi ne na uwan mijin nan da take gallaza mata ma.
Ko kuma na uwarta ba da take zirga-zirga tana ganin abin da yake.
Zuwa na ɗaya da kace kuma kan je ban kuma ba.
A to, ni ba gashi kin fara gano mai laifi ba bayan ga inda laifin yake.
To Allah dai ya daɗa shirya mana.
Amin.
Mala, a ci gaba da addu'a. Ni ma zan ci gaba da addu'a.
Da ba ki gani ba da ba a ce ba.
Eh, haka ne wallahi, haka ne.
Rikice.
Gata ce a gurin Umma batan fata.
Matata mai kyan hali ita ce kimata.
Na zama amarya na yi zarce na ɗara mata.
Ba da ƙadara ba da aure ban ƙarawa.
Idan mijina lafiya lau mun zauna kafin ƙarin aure.
Kun zamto daidai in na duba haƙƙin addini na.
Ni ce uwar 'ya'yanka, kai kuma kai ne angona.
Uwar gida da amarya da wani zo shashi na.
Ni ce amarya, hakki na karkai manta.
Ƙauna ke nuna ba na renawa.
Ni da mijina lafiya lau mun zauna kafin ƙarin aure.
Uwar gida na jigon